الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعطي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, da wannan yammaci na Litinin 3 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce ta daidai da 4 ga watan 4 miladiya 2022, cikin wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullah, wacce a irin wannan wata Allah ya saukar da ita kamar yadda ya ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. Kuma muna cikin wannan sura wacce ita kanta surar mu'jiza ce ta Sayyidina Rasulullah, wato suratul qamari, surar nan da take magana tsagewar wata ga Sayyidina Rasulullah. Allahumma salli ala man shaqqa lahul qamar. Allah kai salati ga wanda wata ya tsage masa. Inda su waɗannan mushrikan Larabawa suke neman cewa ba za su yi imani da manzo Allah ba sai in ya nuna musu wata mu'jiza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wace mu'jiza kuke so a nuna muku? Suka ce sai in ka kirawo wata, wata ya tsage gida biyu, ya hau kan duwatsu guda biyu, kuma ya shaida kai annabi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan an yi hakan za ku yi imani? Suka ce idan an yi haka mai zai hana su imani, za su yi imani. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira wannan wata. To bayan ya kira wannan wata kuma suka ce a'a, ai dole sai in mutanen nesa sun shigo cikin birnin Makka, kada ya zamana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama rufa'i dai musu iya su ya su, dole ne sai sun samu hujja da wato hujja daga mutanen nesa. Da mutanen nesa suka zo kuma sun ce tabbas sun ga wannan tsagewar wata a cikin wannan dare. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba da labari cewa iqtarabatis sa'atu wa shaqqal qamaru, hakika tashin alkiyama ya kusa, wata ya tsage. Wa in yaraw ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir. Idan sun ga mu'jiza suna bujirewa su ce ai tsafi ne wanda yake mai ci gaba, wato tsafi ga duniya. Wa kazzabu wattaba'u ahwa'ahum, sun sarrafantar da lamarin manzon Allah, sun bi soyayyar zuciyarsu. Wa kullu amrin, kowane al'amari kuma na alhairi ko na akasin haka, mustaqirrun, mai tabbata ne ga ma'abota aikata shi. Wanda ya aikata alhairi zai game da alhairi, zai samu alhairi. Wanda ya aikata sharri zai game da sharri, zai ga sakamakon sharri. Shine wato wannan aya wacce Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa, yake cewa laqad ja'ahum min al-anba'i, haƙiƙa labarai ya zo musu, a yi tambaya mana, an yi ire-irensu gagararru fitinannu waɗanda suka yi wa annabawansu ta'annati na tambaya ta guri, kuma aka zo musu da wannan abin kuma suka ƙi imani aka hallaka su. Shine su waɗannan Larabawa mushrikai kenan, da kuma duk wanda yake ta ba akan lamarin gaskiyar manzo Allah, to shi ma ya shiga cikin irin wannan jam'iyya. Walaqad ja'ahum min al-anba'i, haqiqa labarai ya zo musu na halakar al'ummatai waɗanda suka ƙaryata manzanninsu. Ma fihi musdajar, a cikin wannan abin da aka ba su na labari lallai akwai abin tsoratarwa. Da suna da hankali, abin da ya hallakar da waɗanda suke ƙaryata annabawa, to da sai su hankalta, domin wannan abin ya zama abin tsoratarwa.
حكمة بالغة فما تغني النذر.
Cikin ba su labarin cewa annabawa da manzanni sun zo, amma al'ummatansu sun sarrafantar da su, sun karyata su kenan. To wannan isar da sako ɗin hikima ce daga Allah, gamsasshiyar hikima mai isarwa cikakkiya kenan. Sai dai fama tugunin nuzur, wato annabawa masu gargaɗi, wannan gargaɗin bai amfanar da waɗannan mutane ba. To su ma haka waɗannan al'umma ta ka ya Rasulallah, wanda Allah ya rubuta musu shakawa tun azal, annuzuru gargaɗi daga wanda yake da gargaɗi ba zai amfanar da su ba. Shine almundiruna, masu gargaɗi, idan lam yu'minin nasu, idan har mutane ba su yi imani ba bihim da su, wa yattabi'uhum, ba su bi su ba, fama tugunihim, to wannan zuwan annabawan cikin su da gargaɗin da suke musu bata amfanar da su komai ba.
فتول عنهم يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر.
Wannan tasliya ce da Allah yake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yana ba shi haƙuri, yana fatawalla anhum, ya rasulullahi, ka kawar da kai daga gare su, haisu la yanfa'un nuzuru, a duk lokacin da gargaɗi bai amfana ba, fa arba anhum, ka bijirar da kai daga gare su fakar kawai. Yau mai dawo da'i, ka yi haƙuri har lokacin da mai kira zai yi kira, shine mala'ika Israfilu, wanda aka ba shi wakilcin hura ƙaho na tashin kiyama, ila shay'in nukur, a lokacin da shi mala'ika Israfilu zai yi kira zuwa wani abu mummunan abin da ba sa so, shine tunkiruhun nufusu, rayuka ba za su so wannan kira da za a yi ba, rayuka na yan wuta, lishiddatihi, saboda tsananin wannan kira. Wannan kira huwal hisabu, shine ranar lissafa aiki. Wanda ya san bai yi aikin alhairi ba, ai in yaji ana kira da a yi lissafi, dole ya ji baya san wannan rana. Shine shay'in nukur din, wato abu munakkari wanda ba a san shi ba, abun ki, shine hisabi din. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر.
Khushan absaruhum, a irin wannan rana da za a kirawo su don yin hisabi, zalilatun absaruhum, wato idanuwansu su kansu kenan sun kaskanta a wannan rana. Ya khurujuna min al-ajdasi, za su fito daga cikin wato ramukan kabarurruka, ka annahum jaradun muntashir, kai ka ce faran dango ne wanda suke fagauniya, la yadruna aina yadhhabun, ba ma su san inda za su je ba, min al-khawfi, saboda tsoron wannan rana. Ita ce ranar fitowa daga cikin kabari kenan. Wannan fa kafirai ne za su shiga cikin firgici da tashi hankali. Shi ko mumini masoyin manzon Allah, wannan rana ranarsa ce. Kafiri makiyin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ranar yake cikin firgici da tashin hankali. Wa ya wai mana amsa Muhammadu hasmahu lada yau mashar jinni wal insi wal washi. Kai can wanda zai zama lamarin manzo Allah ko manzo Allah a ce wai yana rigima da annabi ranar tara mutane da aljanu da ainihin wato mala'iku, yau mahashirar jinni wal insu wal washi, ranar tara mutane da ainihin aljanu da dabbobi. To wannan rana su kafirai za su suna fagauniya, bai san inda za su je ba saboda tsoro da suke a wannan rana.
مهطعين إلى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسير.
Su waɗannan kafirai a cikin tsoron muɗi suna gaggawa ila da'i, zuwa mai wannan kira, allazi huwa Israfilu, wanda shine mala'ika Israfilu. Ya kula kafiruna, kafirai za su ke faɗa wannan rana, hadha yawmun asir, wannan rana ce mai tsanani, sa'abun alal kafirin, rana ce mai matuƙar wahala dangane ga haƙƙin kafirai.
كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر.
Tunda wannan Alkur'ani da Larabci aka saukar da shi kuma ga manzon Allah ba Ƙuraishi ɗan Ƙuraishawa, Kuma masu kangare masa a wannan lokacin su ne Qurayshawa ɗin. To idan suna ganin suna sarrafantar da lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, suna ganin ba gaskiya ake gaya musu ba, ko cewa za a yi tashin alkiyama ba gaskiya ba ne, to waɗannan kafirai ba su ne farko ba, daman an yi irinsu. Kazzabat qablahum qaumun nuhin, mutanen annabi Nuhu da Allah ya su kafin ma zo Qurayshawa din, su ma sun sarrafantar da lamarin annabi Nuhu. Wa kazzabu abdana, suka karyata wannan bawa namu shine annabi Nuhu. Wa qalu, a ƙarshe ma bayan ya yi shekara da shekaru a cikin su, Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya masa cewa to babu wanda zai sake yin imani. Sai ya ce to ya Ubangiji, la tazar alal ardi min al kafirin dayyara, innaka in tadharhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Da Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya annabi mu ba wanda zai imani sai iya waɗanda suka yi imani. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sai muka yi masa wahayi ya aikata sassaka jirgin ruwa, wato cikin umarninmu da kuma kiyayewarmu. Lokacin da suka ga annabi Nuhu yana kera wannan jirgin ruwa, mai suka ce? Wa qalu, sun ce majnunun, ai mai taɓin hankali ne ma, wanzujir, kuma sun hantare shi, sun masa tsawa, sun zage shi, har ma sun jajjefe shi, suna ma sumar da shi sai sanyin asuba ne idan ya ji ke farkowa. To wannan abu da ya kai ya kawo shekara da shekaru yana cikin su ba su daina ba. Yaya annabi Nuhu ya yi mutanensa? Me ya ce da Allah?
فدعا ربه أني مغلوب فانتصر.
To da kira ya kira, wato ni da wata kaumi lailan wani hara kenan, na yi kiran al'umma ta dare da rana, falam yazirhum du'a'i illa firara, amma kira na bai kara musu komai ba sai guduwa suke. Wa inni kullama da'awtum litaghfira lahum ja'alu asabi'ahum fi azanihim wasaga shaw wasu. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala dinga ba da wannan hikaya ta annabi Nuhu a cikin suratul Nuhu. To bayan sun hantare shi, sun zage shi, da ya ga tura ta kai bango, fada a rabbahu, kaga fa'ul fijaiya ce wannan, sai roki ubangijinsa, wato Allah kenan, ya kira Allah ya roƙe shi, anni maghlubun, Allah ni kam ƙarfi na ya ƙare, tura ta kai bango, fantasir, Allah ka taimake ni, gulibtu, na an rinjaye ni, fansurni ya rabbi, ya Ubangiji ka bani nasara. Allah Tabaraka wa ta'ala ya amsa roƙon annabi Nuhu, sai aka yaya?
ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر.
Fafatana abwaaba samai, sai muka buɗe ƙofofin sammai gaba ɗaya, bima'in, da ruwa, munhamir, mai zuba, zuba mai tsanani kuwa, ruwa kamar da bakin ƙwarya. Yana daga cikin wato balaga ta alƙur'ani da ilimin da Allah ya zuba a ciki. Ita wannan sura tun farko ta kai ma suratul qamar, wato da ra'un ta kare, suratul qamar. Shi alqamaru ai kaga sunansa da ra'un yake karewa. To saboda wani ilimi da Allah yake sawa cikin alqur'ani ga masu tafakkuri, tunda an ce mata suratul qamar da ra'un, to zaka ji ya itar mata satuwan shakkal qamar, wa in yaru ayatan yuridu wa yaqulu sihrun mustamir. Kaga ra'un din kenan. Wa kazzabu wa tabu hawa'ahum wa kullu amrin mustaqir. Haka ra'un din kenan. Haka zaka ji Allah Tabaraka wa ta'ala da faɗa, wato da ra'un da ra'un da ra'un da ra'un. Zaka ji Allah Tabaraka wa ta'ala na ta'ake wannan wato tasji'i na alqur'ani. Kaji wato wasjujur ɗin nan, wato sun kyare shi, sun yi zagi gare shi. Wada arabahu, ya roki ubangijinsa, anni magalubun, ni abin ja ne, fantasir. Har yanzu dai ra'un din ci, har yanzu maganar ra'un din ce. Gulibtu fansurni ya rabbi. Fa fatana abwaaba samai, muka buɗe kofofin samai, bima'in munhamir. Har yanzu dai ra'un din ce, da ruwa wanda yake mai zuba, zuba mai tsananin gaske. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر.
Mun buɗe ƙofofin sammai, ruwa ya zubo mai ƙarfin gaske. Wa fajjarna al-arda uyuna, kuma muka buɗe ƙasa ta zama idanuwar ruwa, ruwa yana bulbulowa daga ƙasa, yana zubowa daga sama, saboda za a yi tufa na halakar da waɗannan mutane. Shine wato falta kalmahu, wato ruwan sai ya haɗu.
Iltaqal ma'ani kenan, ruwan sama da na ƙasa sun haɗu wa saboda su hallakar da su waɗannan mutane, mutanen Annabi Nuhu alayhi salam. Ma'us sama'i wal ardi ala amrin, a bisa wani al'amarin da qad qudir, tun azal dama an shirya haka ba za su yi imanin ba. Qudiya fil azali, an hukunta wannan tun azal. Aqallu ma nazala min al-ma'i min as-sama'i muqaddarun bi mikyalin. Duk ruwan da za a yi, komai kankantar yayyafi da za a yi a duniya, to Allah ya kaddara shi da kayan awo ake auna shi. Shi mala'ika Mika'il wato kamar matsayin mai kwanan awo ne. Mika'il wato kamar daga mikiyalu ne, daga matsayin mai awo ne. Shi mala'ika Mika'il shine yake auna ruwa idan za a yi. To yana daga cikin yadda sunnar Allah ta gudana, duk ruwan da za a yi sai ya baiwa Mika'il dama ya wato auna wannan ruwa. Ya arifu wal malaku, mala'ikan da yake auna ruwa ya riga ya san adadin ƙwayar ruwa. Wa kullama habba min rihin, haka duk abin da zai babbako daga cikin iska, inda malakin akwai mala'ika yukilu, akwai mala'ikan da zai wato auna adadin iska ɗin. Inda hu mikyalun, akwai kwanan awo ko sikeli. Ya arifu, zai san kamma ba min alma'i, wannan ruwan da za a yi na yayyafi ɗugo nawa ne, nauyin kilo nawa ne, shi mala'ikan ya san wannan. Wa kamma ba minar rehi, idan za a sako iska adadi nawa ce, nauyinta nawa ce. Illa ma kana min tufana nuhin, amma ban da ruwan tufana. Ruwan tufana kam Allah bai nemi mala'ikan da yake auna ruwa don ya auna wannan ruwa ba, shi wannan ba a umarci mala'ika ba. Wa inna Allah azina li khaza'inil ma'i, bari dai kadai Allah ya yi umarni ga su mala'ikun da suke sako ruwa din, ba wanda yake aunawa ba, ya umarce su ne kawai wato su sako ruwa, wato faqad bila amril mala'ikati, ba tare da umarnin mala'ika Mika'il ba. Wa azina lis samai, Allah ya umarni ga sama, walil ardu, ga ƙasa, hatta imtala'atid dunya min al ma'i, har dai duniya ta cika ta makare daga ruwan tufana. Wa illa, idan ku ba ga ba, ma waqa min rihin, ba wata iska da za ta afku, wato wa illa ma waqa min rihi qaumi hudin, sai kuma iskan nan wacce ta halakar da mutanen Annabi Hudu. Arrihul lati dammarat adan, iskan nan wadda ta halakar da Adawa aidan kuma adina laha khaliquha, mahalicinta ya umarce ta, fa harajat biduni iznil mala'ika, ita ma wannan iska ta fito ba tare da izinin mala'ikan da yake kiyaye ta ba. Allah Tabaraka wa ta'ala bayan ya sa sama ta saki ruwa, ƙasa ta kulkulo da ruwa, Annabi Nuhu Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce shi wato ya ɗauki biyu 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 biyu, kowace dabba ya ɗauki macenta da namijinta. Hannunsa na dama yana ɗaukan mace na namiji, hannunsa na hagu yana ɗaukan namiji. Wato fasaluk fiha min kulli zawjayn isnayni wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawlu minhum wala tukhatibni fil ladzina zalamu innahum mughraqun. Haka ainihin Suratul Mu'minin ta yi bayani, wato ta fassara wannan cewa Annabi Nuhu ya ɗauki auren halittu guda biyu. Ma'ana idan ya ɗaura rago namiji da hannun dama, sai ya ɗau tinkiya da hannun hagu, sai ya zuba a cikin jirgi. In ya ɗauka zakara da hannun dama, sai ya ɗauka za da hannun hagu. Haka ne ya ɗauki iri wanda za su wanzu a duniya, sauran kuma za a gama da su kawai. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce:
وحملناه على ذات ألواح ودسر.
Allah ya ce mu kuma wa hamalnahu, sai muka ɗauki Annabi Nuhu ɗin ala zati alwahin, akan jirgin ruwa ma'abocin alluna, wato ya an sa ya sassaka alluna, aka ba shi dama ya kusoshi, sai ya bubbuga su. Ko da yake lokacin da su waɗannan kafirai suka gan shi yana sassaka wannan jirgin ruwa, sai kuma suka koma izgilanci: Nuhu, barka da aiki, sannu kafinta, daman ka iya haka, to ai da mun san ka iya haka da ba a ja da kai ba. To su ba san wannan jirgin na hallakar su ba ne. Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗar wannan jirgi shine zata alwahin, ma'abocin alluna, ba alloli ba, domin allo da Allah, shi Allah ba shi da jami'i.
An gane ai. Amma idan gumaka ne alihatu, ana cewa allolin kafirai, jami'in wato gumaka ne. Amma shi Allah, Allah lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, Allahu ahadun ne. Amma jam'in allolin kafirai alloli ake cewa, idan kuma allo ne alluna ake cewa. Wato zai aka ɗauke shi a bisa wannan jirgin ruwa ma abocin wato alluna wadusur da kuma ƙusoshi. A dusur wato jam'i ne na ƙusoshi, wanda ya haɗa wannan da wannan ya buga ya haɗe, shi kafinta ne annabi Nuhu. Sai aka yaya?
تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر.
Sama ta zubar da ruwa, ƙasa ta cika da ruwa. Annabi Nuhu ya shiga cikin jirgin ruwa, akwai ɗansa Kan'ana, ya kirawo shi shiga jirgin ruwan, ya ce a shi ba zai shiga ba saboda shi kafiri ne Kan'ana. Yana cewa ka zo ka shiga, yake cewa zai je ya hau kan wani dutse zai tsare shi. Ce ai wannan ruwan ba na tsarewa ba ne, duk inda ka je sai ya shanye duniya gaba ɗaya. To shi annabi Nuhu ya shiga cikin jirgin wannan ruwa. Allah tabaraka wa ta'ala yake labartar da wannan ga sayyidina Rasulullahi da al'ummarsa. Tajri bi a'yunina, wannan jirgin ruwa yana gudana da wato a cikin ganinmu, wato bi mar'an minna, da ganin nan namu, jaza'an hallakawa da aka yi duniya, aka hallakar da kafirai, uguriku intisaran, an hallakar da duniya kafirai kenan dan taimako liman kana kufir, ga wanda kufira aka kafirce. Wannan wani lima yahudi ne. Hakan ba an canja wasali a ƙa'idar li'irabi shikenan wannan karatun ya lalace, sai dai kuma istighfari. Yawa jaza'an liman kana kufira, sakamako ne wannan dan taimako ga wanda aka kafircewa. Wa huwa Nuhun, shine annabi Nuhu alayhi salam. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce
ولقد تركناها آية فهل من مدكر.
To da duk abin da Allah zai na barin su aya, in abu ne na sakamakon masu imani za a bar shi aya, saboda wanda ya imani shi ma zai samu haka. In aka san haka ne za a bar shi aya, ma'ana aya ɗin nan wa'azi dan ya zama ibra. Walaqad taraknaha aya, mun bar wannan wato magana ta annabi Nuhu da jirgin ruwa da mutanensa dan ya zama aya. Hadhihi alfi'la, wannan aiki ta zama aya, wa'azi kenan. Fa hal min muddakir, shin akwai wanda zai lura ya shafa wa kansa ruwa in ya tashi yin fitina ya gane an yi fitinannu waɗanda suka bi shi na komai domin ya zama masa wato wa'azi a cikin rayuwarsa?
فكيف كان عذابي ونذر.
A tambayi waɗannan kafirai na Makka su ji labarin waɗancan kafirai na farko da aka hallakar da su. Fa kai kana azabi, yaya azabata ba kyau ba daɗi. Wani zur, yaya gargaɗi idan an yi gargaɗi ga waɗanda aka ce su jo su tsoron Allah suka ƙi, to yaya lamarin ya ƙare musu? Lamarin babu kyau babu daɗi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Wannan da larabawan Qurayshawa ke da ma larabawan duniya da dukkanin al'ummar musulmi. Wannan alqur'ani, wala kad yassarna alqur'ana, hakika mun sauke wannan alqur'ani lizikri, wato dan a karanta shi, dan a fahimce shi, dan a yi aiki da shi. Lizikri, larabawa kada ku ce an kawo muku alqur'ani da wani yare wanda ba kwaci, ku ce ai duk wa'azuzzukan da aka yi ai ba yaran mu ba ne, ai da yaran mu aka yi da sai mun fi kowa. Ka san mutum da kifadi. To Allah ya ce to mun fita hakin ku, laqad yassarna alqur'ana, mu mun riga mun sauke wannan alqur'ani lizikri dan a karanta a fahimta a aiki. Fa hal min muddakir, shin akwai wanda zai ji tsoron Allah ya kiyaye, ya bai Allah, ya kiyaye dokar Allah? Wannan kenan ɓangaren fassara ta farko. Wala qad yassarna alqur'ana lizikri, wato an sauke wa larabawa su ji a cikin alqur'ani babu larabci masu wahalhalun da da yawa zaka samu wanda yana fasara qur'ani, amma an ka bashi littafin lugar larabci ba zai iya karanta shi ba. In ka bashi wani littafi, amma saboda saukin qur'ani sai ga mutum ya ɗauki alqur'ani yana karantawa, yana jin larabcin ma duk da sauƙi, amma da ya shiga cikin wani littafin wani malamin kuma wanda ya ɗebo masa lugga mai tsauri, sai ga ya nemi neman fassara, saboda ya sarewa alqur'ani kenan dan a karanta a fahimta. Ko kuma walaqad yassarna alqur'ana lidhikr, mun yassare ma karatun alqur'ani, sau karatunsa kullun sauƙi yake yi. Daga lokacin da alqur'ani ya bayyana zuwa yanzu, Allah yana ta rage wahalar qur'ani a wajen karantawa, yana ta rage wahalar alqur'ani a wajen karantawa Da haddacewa. To shine Allah ya ce fa hal min muddakir, shin akwai wanda za su kiyaye wannan doka su wa'azantu?
كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر.
Ana karantawa al'umma labaran annabawa da mutanensu da suka kasance. Allah ya gaya manzon Allah wa kullun naqussu alayka min anba'i rusul ma nusabbitu bihi fu'adaka. To yanzu mun gama maganar annabi Nuhu, daga nan sai wani annabi kuma a gaya wa Larabawa Qurayshawa, a gaya wa duniya an fai wasu kitatuman kafirai kafin zuwan al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne ake kira Adawa, wanda suna tunƙaho da fawa, mutane ne masu ƙarfin gaske, masu ƙwaƙule dutse, masu cizge itacen dabino duk ƙarfinsa su ɗauka. To amma da suka ce man ashaddu minna quwwa, da aka ce zo su ji Allah, su ji tsoron Allah, sai suka ga annabin su kai mu ba mu waye fi mu ƙarfi. Allah za su gaya wa haka kuwa? Ai ba za su gaya wa Allah haka ba. Idan sun gaya wa Allah haka, abin ba zai musu kyau ba, ba zai musu daɗi ba, ba zai musu kyau ba, kuma ba zai musu daɗi ba. Kazzabat adun, adawa sun ƙaryata annabinsu, su ne shine annabi Hudu. Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce fa kaifa kana azabi wa nuzur, da suka ƙaryata wannan annabi nasu Hudu, a tambaye su, ku tambaye labari ko larabawan yanzu, wato lokacin saukar da Qur'ani kenan, kaifa kana azabi, yaya azaba ta ta kasance, wa nuzur, yaya gargaɗi na ya kasance gare su, ai halakar da su aka yi. Na'am.
إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر.
Wato shar Qur'ani yana tafiya da tambaya. Idan ya tambaye ka to baka da amsa, sai baka amsa da kansa. Sai Allah sai ya tambaya, kamar yadda za ga wasu masu tsarin littafi sun yi usulubi irin wannan tambaya da amsa, su su'ali ma ma'ana kaza ja jawabi. To alqur'ani ya zo da irin wannan usulubi. Yanzu idan an tambayi larabawa na zamanin manzo Allah, ai wasu mutane kafirai adawa a zamanin annabi Hudu sun ƙaryata annabi Hudu kuma sun ce ba wanda ya fi su ƙarfi. To sai Allah ya ce ba kai ba kana azabi wani zur, ku tambaye su da Allah suna nan su waɗanda za a tambaya ɗin a lokacin, ai ba sa nan, an riga an gama labarin su. To amma sai Allah tabaraka wataala sai ba da amsa da kansa, sai ya ce inna arsalna alaihim rihan, idan ku sani ba iska muka aiko musu, sun yi da'awar ƙarfi ne, sai muka aiko musu da abin da yake ɗan adam ya fi shi ƙarfi, ita ce iska. Iska ba ta ɗaukan ɗan adam a ƙa'idar halittar ɗan adam, sai dai ta ɗauko wani abu. Za ta iya yage rufin kwano mai nauyi na kilogiram kaza, ta jefar da shi, ta karya bishiya, amma ɗan jaririn aka ajiye shi iska ba ta motsa shi, saboda darajar ɗan adam. Saboda darajar ɗan adam shine abin da malamai suke lissafawa. A ƙarfi dutse a cikinsa ake samun ƙarfe. Idan aka samu ƙarfe ta cikin dutse, sai kuma da ƙarshe ƙarfen ya fi dutsen ƙarfi, sai ga ana dukan dutse da ƙarfe a ragargaza dutse da ƙarfe. To shi kuma ƙarfe me yake wahalar da shi ya sa ya laushi? Ita ce wuta. Wuta ita ce take sawa ƙarfe ya laushi. Kaga makeri ya sa ƙarfe a wuta ya yi dake shi ya yi laushi. In wuka zai yi wuka, in gatari zai yi gatari, ko fatanya ko koma me zai yi, saboda wato wuta kenan ta fi ƙarfe ƙarfi. To kuma me yake maganin wuta? Ruwa. Duk balbalin wuta aka kyara mata ruwa, shikenan magana ta kare. Ana shan ruwa don a rayu, amma ita in ta sha ruwa mutuwa take. Ita wuta da ta sha ruwa sai ta mutu. To kaga shi kuma ruwa duk ƙarfin nan nasa ashe ya fi wuta ƙarfi. To shi kuma iska ce take ɗaukar sa, sai iska ta dinga ɗaukar ruwa ta gabas da shi, ta yamma tana fesarwa. To ita kuma iska dukkanin ƙarfin nan nata ɗan adam ya fi ƙarfin ta, ba ta ɗaukar ɗan adam, saboda sirrin da Allah ya ajiye a ɗan adam. To me yake kifar da ɗan adam? Shi kuma shi ɗan adam abin da yake kifar da shi shine ainihin wato maye. Idan yayi maye shine zai kifar da shi. In mutum ya bugu dole sai ya faɗi yayi marisa, ya sha kamso ko ya sha jolishi ko ya sha wani abu daban. To daga nan kuma idan ya yi marisa ya faɗi, me maganinsa? Bacci. Shi bacci ne maganinsa. In yi bacci shi kenan an yi maganinsa shi ɗan adam. To shi kuma bacci me ya fi ƙarfin bacci ne? Abin da ya fi ƙarfin bacci baƙin ciki. Abin da ya fi ƙarfin bacci, duk nauyin baccinka aka ɓata ma rai, aka ci mutuncinka, aka tashi hankalinka, to bacci ba zai yi ba.
To wato saboda bakin ciki. To ita la hawla wala quwwata ita kuma tana maganin bakin ciki 70, mafi karanci damuwan nan. Annabi ya ce a daga karanta ta. Mun kawo wannan ne tasji'a. To abinda aka wulakantar da adawan nan, sun da sun ce man ashaddu minna quwwa, waye ya fi mu ƙarfi, kamar yadda suka faɗa. Sai Allah tabaraka wataala sai ya ce to bari a turo abinda baya ɗaga ɗan adam ma, amma ku tunda kuna ganin ku manya ne, to bari mu kawo abin da baya ɗaga jariri amma zai ɗaga ku. Shine aka sako musu iska. Iskan nan sun shiga ramukan da suke kwakule dutse, sun shiga sun ɓuya yadda ka san muzuru ya shiga cikin akurkin kaji ya kamo zakara, haka iska za ta shiga cikin ramin dutsen ta kamo ba'ade ta ɗaga shi sama, su kuma mala'iku sun zo da bulalu pau pau aka dinga zubar da su. Shine abin da Allah zai faɗa. Eh, tunda aikowa aka yi, shine abin da Allah tabaraka wataala ya gaya wa larabawan wannan zamani, yaya labarin adawa ya kasance mutanen annabi Hudu. To idan ku sani ba, bari ku ji inna na hannu kenan, wato nuna azama kenan. Allah ya ce mu ne arsalna alaihim rihan, mu muka aiko musu da iska sarsara babba babba. Ita ce fasara ta kudu sarsaran, wato iska ce babba ta babbako, shadidatu sauti fi yawmin nahasin, a rana mai azaba, wato ranar da suka canfa, mustamirrun dawwamammiyar iska ce ko da'imu shu'umi, wadda sun canfa irin wannan rana. Wa huwa yawmul arba'il akhira min ash-shahr, ita ce ranar Laraba ta ƙarshen wata, amma watan malamai sun ce watan Safar ake ne, ranar Laraba ta ƙarshen wata na Safar, sannan aka ragargaza su aka kifar da su. Shi yasa ita ranar Laraba rana ce mai albarka ga musulmi mumini, amma rana ce ta bala'i ga kafiri. Kaga ai Bahaushe ma ya sa mata rana, ita sunanta Laraba ta bawa, ranar samu. To ita wannan yawmul arba'a a rana aka halaka da waɗannan adawa. Shi yasa da yawa za ga malaman mu magabata, ko karatu za ka fara sai a ce ka fara ran Laraba, ko wani aikin alheri za ka fara sai a ce ka fara shi ran Laraba. To ran Laraba aka halaka da waɗannan mutane adawa da wannan iska mai babbakowa wacce take wato matabbaciyar shu'umanci. Tanzi'un nasa.
تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر.
Duk ƙarfin nan nasu, tunda sun ce ba wanda ya fi su ƙarfi, kuma tabbas a lokacin suna da ƙarfin, amma tunda sun tsokano alƙawiyu Allah kenan, to za a nuna musu ƙarya kuma suke yi. Iska sai ta zama tanzi'un nasa, tana tumɓuke mutane daga cikin ramukan da suka haƙa, domin sun haƙa ramuka na duwatsu don su shiga su kare. Sai Allah tabaraka wataala ya sa iska ta dinga zaƙulo su, mala'iku suna zura musu bulala, suka faffaɗi ka annahum ajazu nakhlin, suka zama kaman wato kututturan dabinai, wato usulu nakhlin, asalin wato tushen dabino, munqa'ir, abin cirewa a cizge shi a jefar da shi a ƙasa. Haka aka dinga zubar da su, kamar yadda za ga masu injinan yankan itatuwa a yanzu suna shiga daji, duk tsawon itace da sun kara masa kawai sai gan shi a ƙasa, duk tsawon itace da sun kara masa sai gan shi a ƙasa. To haka aka dinga zubar da su kamar ainihin itacen dabinai.
فكيف كان عذابي ونذر.
A tambayi larabawan zamanin manzo Allah da kangararrun zamanin manzo Allah, fa kai fa kana azabi, yaya azaban nan ta kasance? Ai ba kyau ba daɗi kenan. Wani zuriya ya ƙarshen gargaɗi na ya kasance da suka ƙiji, lalle abun babu kyau ba daɗi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Allah ya sake maimaitawa, ku fa sani mun yassare alƙur'anin nan dan ku karanta ku fahimta ku yi aiki, kar ku ce an kawo shi da wani yare ne mai wahala. Mun sauwaƙe wannan alƙur'anin dan karantawa da ainihin wa'aztuwa. Shin a cikin ku akwai wanda zai wa'aztu?
كذبت ثمود بالنذر.
Wato da ya ce walaqad yassarna alqur'ana lizikr, an gama kissan ne. Tunda an gama kissar, to ya kamata su yi wa kansu kiyamul laili. Alqur'anin da ake ga musu mai sauƙi ne. To yanzu za a shiga wata kissar kuma bayan waccan, shine kaddabar samudu bin nuzur. A cikin waɗanda suka yi irin wannan ta'asa da rashin kunya da rashin mutunci da girman kai, akwai wato waɗanda ake kiransu samudawa. Su samudawa mutane ne na Annabi Salihu. Su kuma Wato kowane annabi in an kawo shi, wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimina wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasira. Kowane annabi akwai irin mutanen da ake haɗa shi da shi. Shi wato shi Annabi Salihu, wato Samudawa ne mutanensa. Shine Allah ya ce kazzabar Samudu, Samudawa ma sun karyatar da bin nuzur, gargaɗi, wato mai gargaɗin ake nufi, sun sare kwantar da wanda yake mai gargaɗi ne.
فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه، منا واحدا نتبعه، إنا إذا لفي ضلال وسعر.
Abin da suka gaya wa shi Annabi Salihu da su Samudawa, Annabi Salihu da shi su faƙalu, abin da suka ce abasharan minna wahidan nattabi'u, wato istifhami ne, ah wai yanzu nattabi'uhu, za mu bi shi ne basharan mutum minna a cikin mu, ga gida ga gida, mun san san da aka haife shi, wala Allah ma a gaban mu ya taso, ga mahaifansa ga waye. Ai wannan shi ke halaka da mutane da kowace iriyar baiwa. Wannan suna ce ta Allah, zai kawo wanda ka raina kuma lamarinsa na Allah ne ko ƙarfinsa daga Allah ne. To an yi irin wannan kuma hatta a cikin al'umma manzo Allah, ai akwai waɗanda suke sun sha ba mai kyau ba, suna ganin annabi irin mutane ne. To irin wannan haka kafiran farko suka yi, suka ce abasharan minna wahidan nattabi'uhu, yanzu mutum ɗaya a cikin mu za mu zo mu dinga bin sa, mu bi shi kawai, mutum ɗaya irin mu. Kaga duk lokacin da kake ganin masu daraja irin ka ne ba za ka bi su ba, ko ba za a yi abu a gaban ka ba, to ka shiga cikin irin wancan tawaga, ko da dai ko kai ba kafiri ba ne, to ka shiga cikin inkari. Su dai abin da ya halakar da su kenan. Inna idan lafi dalalin, yanzu a ce duk wayanmu da dabaranmu da gogewanmu kawai mu bi mutum ɗaya, kai lalle muna cikin bata, lalle mun tafi cikin abin da yake ba daidai ba, wasu ur kuma ma cutar rashin hankali ta same mu. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
أو ألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب نشر.
Abin da suke faɗa kenan, aw ulqiya zikru alaihi min bainina, ya ma za a ce a gaban mu ga mu gashi a raye kuma ce shi za ke banta a bashi wa'azi, a turo shi annabi, a ya haka in ji su fa, me zai hana a raba wa kowa? Ai su ma mutanen manzo Allah sun faɗi irin wannan. To ana kawo wannan ne saboda a kwantar da hankalin manzo Allah, dan wasu sun faɗi irin wannan daman kafin a yi irin waɗannan an yi irin su. Shine a ulke ilaihi dhikru min bainina, shin a bashi ambato, a bashi wa'azi a gaban mu, ba a yi masa wahayin komai ba. Suka ce kai bal huwa kazzabun, suka ce mu ba ma mu yadda an masa wani, kawai kirkira ya faɗa abin da yake ba gaskiya ba. Shine kazzabun ashir, kawai wani mutum ne mai kirkira abin da yake ba gaskiya ba, kuma ashirun mutum ne mai girman kai, kawai so yake a bishi shi kadai, shi abin da yake so kenan kadai, shi kadai za a yi. To kaga irin wannan kafirai da sun faɗi wannan, a yanzu duk wanda zai zo yi da'awa, shi da abin da ake nema ya tsarkake zuciya, shi mai da'awa. Amma fassare fassare za ka sha fassare fassare. Duk wanda zai zo kira zuwa ga Allah to zai sha fassare fassare, to sai ya tuna cewa dama haka ga gaya na farko. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
سيعلمون غدا من الكذاب لشر.
idan sun ce wato Annabi Salihu abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne, mutum ne mai neman girman kai, sayalamu na gada, to ranar kiyama za su gane manil kazzabul ashir, wane ne wanda yake ba mai gaskiya ba kuma mai girman kai. Za ku gane ranar da za ta zo, ita ce ranar tashin alkiyama. Allah ya ce
إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر.
Mai ya faru tsakanin mutanen Annabi Salihu da su waɗannan Samudawa? Su abin da suka tambaya, su ma sun nemi wato mu'ujiza ce ta ƙurewa. Ya ce me suke so? Suka ce kamar yadda a farkon surar, ita suratul Qamar, ai mu'jizar maza Allah ta bayyana. To shi ma Annabi Salihu haka abin ya abu. Ya ce me kuke so? Sai suka fita da shi bayan gari, suka nuna masa abin da ba zai yiwu ba. Abin da ba zai yiwu ba kuwa, a samu dutse, fan dutse, kuma a ce dutsen ya naƙuda, dutsen ya haihu, ya haifi taguwa, kuma ko da ya haifi taguwar, suka ce ba su yarda ba.
Wai taguwar da aka haifa ko ta rufa ita ce, ita ma sai ta haihu. Wai a take ana so dutse ya ɗa ya jika. Kuma haka aka suka fita, Annabi Salihu ya yi tawaru zuwa ga Allah, dutsen ya haniniya ya haifi taguwa, wato ta matar raƙuma kenan. Ita ma taguwar ta haifi taguwa. To daga nan kuma daman idan mu'jiza ta sauka to akwai kuma sharaɗi, akwai sharaɗin yadda za a yi mata. Annabi Salihu ya ce to wannan taguwar da Allah ya kawo, ya ce ruwan da za ku sha na garinku gaba ɗaya, in kun sha ran Juma'a to ran Asabar ita za ta shanye ruwan, sai dai ku tattara na wanda za ku yi amfani da shi gobe. Aka yi wannan alkawari, aka tabbatar cewa yau su sha, gobe ta sha, jibi su sha, gata ta sha. Ita wannan taguwa suka yarda akan haka. Shine abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake faɗa, inna mursilun naqati. Shi kada ai mu muka aiko wannan taguwa, ana kiranta naqatu salihin, mudafun ne da mudafun ilayhi. Kasan da yawa Hausa suna cewa naqatu salihu, ko kuwa naqatu salihu suke cewa, naqatu salihin shine kaidar karatun. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce mu muka aiko wannan taguwa, muka fitar da ita daga cikin fan dutse kamar yadda suka nema. Amma tunda taguwar ta zo fitnatan, ta zama jarrabawa ce lahum gare su, li nahtabirahum, saboda mu jarrabe su. Fartaqibhum, wato ka saurare su ya Salihu, ba za su cinye jarrabawa ba tunda su suka nema, dan jira su, za mu jefa cikin matsala sai sun fada a wannan jarrabawa din. Fartaqibhum, ka saurare su ya Salihu, wastabir, abin da muke nema ka dai yi haƙuri. Ka dai yi haƙuri, ka yi haƙuri. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce
ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر.
Ka ba su labari ya kai Annabi Salihu, wa nabbihum, ka ba su labari annal ma'a, ruwan da suke sha na garin su, kismatun bainahu, yanzu an yi raba daidai, shiftin za a dinga yi, yau waɗannan gobe waɗannan, shine kismatun bainahu, tsakanin su za a dinga rabawa, yawmun lahum wa yawmun laha, yau nasu gobe nata. Kullu shirbin, kowace ranar sha kowa da rabansa, mutadar, wadda za ma'abocin shan ne zai zo. Ruwan da za su sha gaba ɗaya na wannan birnin, ita wannan taguwa ta zo ta buɗe shi. Jarraba ce kurin daga Allah. Saboda haka Allah ya jarrabe su, sai abin ya sai kasa cinyewa, yau da gobe da gobe sai ga wa zai yi maganin taguwan nan ne, sai suka samu wani tsinanne ana kiransa Kudaru, dan dabar wanda zamanin zamani irin mai cewa ba wani waye waye, shi irin sa aka samu, ya ɗauko makami ya zo ya laɓe gare ta, ya soke ta. Aka ji a gaya wa Annabi Salihu, ai an soke maka taguwarka. To ita ƴar ɗayar kuma sai ta dinga kuka, ƴar wato jikar dutsen ta dinga kuka, tana gudu tana gudu, sai ta je gurin wannan dutse sai ya buɗe sai ta shiga. Aka zo aka ce Salihu an soke ma taguwarka ta asali, amma ɗaya taguwar ta shiga dutse. Ya ce to ku jira kwana uku, ku jira kwana uku za a yi aikin gama ya gama. Ai ana ake aikin gama ya gama, ku jira kwana uku. To wannan shine abin da Alƙur'ani yake faɗa. Duka ana gayawa wato Larabawa ne da kuma al'umman manzan Allah. Duk fitinar da mutum zai yi kafin ya yi irin ta an riga shi, kuma fitinannu ba su kwashe da alkhairi ba. Shine abin da Alƙur'ani yake cewa fanadau sahibahu, shine kaja fanadau sahibahum, sai suka kirawo wani fitinanne kangararre a cikinsu. Waye sunansa? Kudaru, saboda ya kashe ta. Fata'aqa, sai suka bashi makami. Shi yana ganin ai ba wani abu, yana ganin kamar in ya kashe ta ya kashe abu a banza, ba zai yiwu haka. Wato suka bashi takobi, fa aqara, sai ya soke ta, wato ya kashe ta. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hallaka su kamar yadda suratul Shams ta kawo wannan.
فكيف كان عذابي ونذر.
Ko tambaye su ya Rasulallah, yaya azaba ta ta kasance ga waɗanda suka kashe wannan taguwa, wani zur, yaya sakamakon ƙin karɓar gargaɗi. Wato na ga tallahi wasu ku ya hake nan, fa kazzabuhu fa qaruha, suka sarrafantar da Annabi Salihu kuma suka soke masa taguwarsa. Me aka yi? Fadamdama. Kai ai ba za masara ba. Da suka fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha fala yakhafu Uqbaha akanta, wato can da yake tasji'i ne na ha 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 ha. Shi alqur'ani ina irin wannan tasji'i: wa shamsi wa duhaha, wal qamari idza talaha, wan nahari idza jallaha, wal layli idza yaghshaha, was samai wa ma banaha, wato ha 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 ha. Amma kuma a wannan sura ra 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 ne, ba fa rara mawaki ba, ra'un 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 ra'un. Yawa, da ra'un yanzu ake ta aje aya. In kun bi ayoyin duk za ku ga da ra'un Allah yake ajewa, da ra'un Allah yake ajewa, yake ta ajewa, yake ta ajewa. Eh, an gane ai. Yawa, ha, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nan kaga tasji'i ne na dalo. In ka bi Qur'ani duk zaka dinga ganin irin wannan. An gane ko? Saboda haka wato Allah tabaraka wa ta'ala ce yaya ƙarshen azaba ta ta kasance, kuma yaya sakamakon kin karɓar gargaɗi.
إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر.
Na'am.
إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر.
Inna arsalna alaihim sayhatan, mu ne muka aiko musu tsawa. Malaika Jibril ne zai musu tsawa, eh, ya musu ihu kawai suka mutu. Shi mala'iku da yawa suna da wannan ƙarfin. Mala'ika ɗaya in yi ihu kowa sai mutu. Sai hatan ihu kawai ya musu wahidatan ba ɗaya, ba wasu abokan wani a ja daga da su ba ne. Eh, ba abun a ja daga ba ne. In kaga mala'iku suna zuwa yaƙi, su zo rakiyar yaƙi don girmamawa ne. Shi manzo Allah ya je yaƙin da mala'iku 5,000 suka zo rakiyar Jibrilu. To ɗaya in yi ihu duk duniya ma za ta mutu. Sai yasa malamai suka ce girmamawa ce ga sayyidina Rasulullahi a wannan yaƙi. Mala'iku 5,000 mala'ika Jibrilu ya zo da su, shi kadai zai iya tashin duniya, amma ga 'yan rakiya 5,000. Haka Mika'ilu shi ma da mala'iku 5,000 ya zo. Israfilu da mala'iku 5,000 ya zo. Dubu nawa kenan? 15,000. To sai ɗayan oga Azra'ilu, yawa, kai ma ka sani ai. Shi ne oga. Shi ko a zo gurin yaƙi ko ba a zo ba, ƙarshen alewa ƙasa. Shi aikinsa ne. Ka gada ta aka zo kai aikin, yawwa, ta nuna kenan. To amma saboda girma ne, mala'iku 20,000 sun zo sun taya manzo Allah wato dafawa a wurin yaƙi. Amma su ba wai ba su dama aka yi su zage kwanjinsu ba. Ai kaga a yaƙin Badar su musulmai ba su da yawa. Hatta Abbas dan Abdul Muttalib kafin ya musulunta, wanda ya kama shi ɗan ƙaramin mutum ne mara ƙarfi, yake cewa ni ba gaskiya ban yarda kai kama ni. Ni na ga wani mutum garjeje ne zai kuma zala ce mala'ika ne ya zo ya ɗaure ka ta majawa mika wanda kake ganin ba kowa ba ne. To su mala'iku suna zuwa yaƙi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta alafin atahu bisharatan. Haka Shehu da salam ya dan kawo wannan. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ce muka sa wato aka yi masa tsawa guda, tsawa ɗaya tal, ba guda biyu ba, ihu ɗaya aka yi, sai hatan wahidatan fakanu, sai suka kasance kashimil mutadir, kai ka ce wato yayi ne a birnin diddigewa kawai an gama. Ba wani daraja ce da su ba, su suka ja Allah. Eh, in ka shiga cikin wasu surorin ma za ga bayan an halakar da al'umma kafirai, sai annabin su zo yana zagayawa ce ni fa ba zan damu ba, na gaya muku, na gaya muku, Allah ya fi ƙarfin ku, kun ki, na gaya muku, to kai fa asa ala qaumin ya ce dan me ko zan damu, ni ba ruwana. To su ma din hakan aka yi musu, wato suka zama kaman wato yayi wanda yake zubabbe da dagagge. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce
ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Har yanzu dai Larabawa da al'umma maza Allah ku sani, wala kad yassarna alqur'ana, haqiqa mun yassare wannan alqur'ani mun sauke lizikri dan karantawa da wa'azuwa. Fa hal min mudakkir, akwai wanda zai tunani kuwa ya sami ibra, ya sami lura, ya sallama wa abin da ake faɗa.
كذبت قوم لوط بالنذر.
Mun gama da Samudawa, yanzu bari mu shiga zamanin Annabi Lutu kuma. Su ma wato kazzaba qawmu Lutin, mutanen Annabi Lutu kazzaba sun ƙaryata bin nuzur da gargaɗi, ma'ana sun ƙaryata annaziru na zamanin su shine Annabi Lutu. Wato su ta'adin da suka yi, ta'adin da mutanen Annabi Lutu suka yi na neman maza, sai ya zamana hatta sunan annabi Kai ka ce haramun ne a sa sunan mutum Ludu. Sun ma jefa sunan cikin wato mutane suna tsoron sawa 'ya'yansu wannan sunan. Kaga za a gida dai za ka samu akwai Salihu, akwai Nuhu, ko babu? Akwai Shu'aibu, duk annabawa ne manzanni da aka aiko. To Ludu sunan yana nan a yanda yake, amma yanzu a iya rayuwa ka taɓa jin da suna Ludu? Ka iya sawa ba ka sa ba? Na ji ya ce ba zai sa ba. To ba haramun ba ne, amma za ka yi tawili ka ce to ai ga sunan manzala nan da yawa, irin su Muhammad al-Amin, irin su Muhammad al-Bashir, irin su Muhammad al-Mustafa, irin su Muhammad al-Mujtaba, irin su Muhammad al-Nazir, irin su Muhammad al-Muntaka. Wato alamu ildati, wa ma tarani far Wa asma'uhu asma'u ashkhas ildati wa ma tarani fa rasulu damiru.
Asma'uhu.
Shaykhul Islam sahibu hadha tafsiri, shi duk ƴaƴansa Muhammadawa ne. Muhammadawa ya dinga sawa. Saboda haka amma dai abin da muke so a fahimta, saboda laifin mutanen Annabi Lutu sai ya zama na ma wasu cikin barna ma in suna so su faɗi sunan ɗan luwaɗi sai ce kai Luɗu yake yi. A'a, luwaɗi ne. Ai luwaɗi daban, Luɗu daban. Luɗu sunan annabin ne. Inda kaga anan Allah tabaraka wa ta'ala ce kazzabar qaumu Lutin, sunan yana nan, sun karyata ne bin nuzur ga mai gargaɗi. Sai aka yaya?
إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر.
An yi su bari sun ki, an musu wa'azin, an musu wa'azin, sun ce ba su daina ba. Sai Allah ce inna arsalna alaihim hasiban, sai muka aiko musu hasiban, tsakoyi, wato tsakon kwani kenan. Muka aiko musu tarmihim bil hasba, muka aiko mala'iku suka dinga harbin su da kibiyo da tsakoyi. Illa ala Lutin, sai ƴaƴan Annabi Lutin, ƴaƴan matan nan guda biyu su ne. Amma matarsa kangararriya ce, kamar yadda matar Annabi Nuhu take kangararriya, dan ita ce take sa ido da an yi bakin mutane gidan Annabi Lutu sai ta je ta gaya wa mutane. An ce wuta take hurawa, da sun gano hayaki sai su so su irin waɗannan ƴan iska na waɗannan zamani. Ya ce ina muku nasiha, ku nemi ƴaƴa zan aura muku. Cewa mu ka san ba ƴan mata muke nema ba, mu dai waɗannan baƙin su muke so. Hankalinsa ya tashi har baya son ya baƙi. To ran nan mala'ika Jibril ya zo da shi da Mika'ilu a sigar samari kyawawa. Za a yi aiki. Ya zo wato ya ce su ji tsoron Allah, suka ce a su dole sai sun yi lalata wai da mala'ika Jibrilu. Allah. Lalle da ta annabi Lutu ya shiga cikin tashin hankali. Sai ya kawo musu abinci ya gaba su ce bai ce to ya muku ci abinci ba, ka ce kwantar da hankalinka, kowa ya gangaro ko bai shi ya kawo. Ai abin da aka yi to kan shine abin da Allah tabaraka wa ta'ala zai gaya mana ana. Saboda haka bayan wato an jefe su illa ala Lutin, sai mutanen gidan Annabi Lutu ne, najaynahum bisaha, su mun tsamar da su a lokacin ainihin wato sahur kenan. Allah ya ce
نعمة من عندنا كذلك نجزي من شكر.
Da muka hallakar da waɗannan samari da masu neman maza ɗin nan, to mun tsamar da Annabi Lutu da ‘ya'yansa ni'imatan min indina, ni'imar daga gare mu ne. Kazalika najzi man shaka, haka muke saka wa duk wanda ya gode wa Allah, duk wanda ya bi Allah ya ji tsoron Allah, to haka muke saka masa. To nan za mu tsaya, Allah ga mutum malam, dan ina gani mintocin suna taimun daga hannu gaba ɗaya. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana, Allah ya ba mu ceton manzo Allah da Alƙur'ani. Abubuwan da Alƙur'ani yake gaya mana Allah ya ba mu ikon aikatawa. Masu kallon mu yanzu a ɗayan da suke a duniya, matuƙar sharaɗin su ya cika, ko wanda suke sauraron mu ta muryoyi dangane da tambaya ko shawara, ko mu ba da shawara ɗin a har kullum dai muna ba da lambar waya 07036 23 27 21, اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.